Kuka saka mana ƙofa, tafiya za mu ta yi, kuma ba sararin samaniya ne bodi ba shi da iyaka. Kuma kuka taka burki kuka ce a gyara, za a gyara. A ofis ɗinka ka ce a gyara, kuma da kayi doka sai ka gidanka ya bambanta da na makwacinka. Ka a fita sai an gaya mun, ka a shigo sai an gaya mun, kan wanda ya shigo min gida ban sani ba, kan wanda ya zo ya mun bakin mota ya ce na sallama da yata. Ka fara taka burki a gidanka. Ofishin da ka ce kai waɗannan masu bin shara, ka kira ka kai wancan mai shara da wancan mai gadin duk sun daidai suke da ni a shekaru, kan wani ya ƙara kiransu da sunansu, ku dinga girmama su. Wannan mai wanke-wanken ita ma uwa ce, wancan shi ma mutumin ba wai dan ya zo gidanmu yana aiki kuma shekarunsa zai su tafi a banza ba, girmama su. Za ka ga an yi. To rashin wannan akarama kalla shi ya mai da mu baya. To da ka akarama kalla sunnar Allah a cikin bayinsa, wannan kaɗan ne daga ciki. Yanzu dai kun fahimci da muka dosa cewa gyara yana farawa ne daga mu, kamar yadda Allah ya faɗa, mu ne za mu gyara. Kuma da abin da kake so ka samu yana nan available, ba abin da babu. Adalci na nan, gaskiya na nan, kirki na nan, mutunci na nan, daraja na nan, wali na nan, annabta kawai Allah ya rufe. Shugaba mai adalci na nan, ƙasa na nan, noma take jira a tashi a yi. Tsaro yana nan, inganta tsaro abu ne mai sauƙi, abu ɗaya za a yi kawai sai kaga duk komai an ko kana tafiya kana bacci a hanya. Ɗaya ne tak Allah ya shimfiɗa, amma ba yi shi ba shi kenan, shi ne adalci. Da an yi adalci shi kenan. Wanda bai yi laifi ba sake shi, wanda ya laifi a hukunta shi. A ce doka tana kan kowa, kowa ya zara hannunsa akan mai laifi. Ba ɗana ba ne, ba jika na ba ne, an kama shi da laifi a hukunta shi. Za ka ga kowa ya shiga taitayinsa. An filla kan ɗan gidan wancan shugaban, an tsara wancan, an harba wancan, an ɗaura wancan. Ce kai abun ba wallahi yanzu da gaskiya ake, Allah wallahi kowa ya shiga noma. Duk za ka an fito daga daji kowa ya sarar da ya aje bindigar ya san ana hukunta waɗanda suka taka doka. Ka kashe a kashe ka, ba wani magana. Kuma dokoki ne a aje su. Dokoki suna ba da tsawon da za su hana a hukunta mai laifi, a cire su a gyara tun da ba na Allah ba ne. Da wannan dokar tana kawo mana cikas, kai 'yan majalisa ku je ku gyara ta. Dama ba ta Allah ba ce. A rage mata zango. Kenan sai a rage mata zango. Haka ko? Tunda ba ta Allah ba ce, balle a ce an canza dokar Allah. So da haka ƙasa ta mu ce, mu ɗin ne, Allah shi ne. Amma abin da muke so ya mana, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kyautata rayuwar mu, ya inganta tattalin arzikin mu, ya ba mu shugabanni na ƙwarai. To zai yi hakan, amma sai mun yi wani aiki. Sai mun tashi mun nuna haka muke so. Kowa ya haka da ƙuri'a sai ya haka da ƙuri'a sai ya ce ba zan jefa mutumin ba sai wanda na ga ya cancanta, ko da ba shi da ƙofa. Ko? In zaɓe zo, ka bi cancanta. Idan aiki ya zo ofishinka, ka tsaya kai aikin ka ofishinka. An ce ana ga rashin gaskiya a can, ka ce ba ni aka ɗora ba. Iya nawa Allah zai tambaye ni ranar kiyama ya ofishina. Wani soja ya ban mamaki, aka karɓi cin hanci aka ba shi kasansa, sai bugo min waya, aka rama kalla, wallahi wannan ne rashin gaskiya aka yi, aka bani kuɗi mai yawa, ni an bani kaso na, wallahi kuma tun jiya na kasa ci, kuma na kasa bacci. Sannan na mayar za su ce sai ma su harbe ni. Na rasa yadda zan, ni kuma gaskiya ba zan iya cin wannan. Na san inda aka same su. Me fatawakka? Na. Nan da yake bai shafe ku ba sai na ba ku amsa ba. Da bai shafe ka ba, shi na ba shi amsar da na ba shi. Lokaci ya yi ko? Da haka muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Allah mun tuba zuwa gare ka, ka canza mana halin da muke ciki. Allah ba mu da tsaro, ka inganta mana tsaro. Tattalin arzikin mu Allah ya tasgade, Allah ka ɗora mana shi. Tsaron mu ya lalace, Allah ka dawo mana zaman lafiya da lafiya. Allah halayen mu sun lalace, ka gyara mana halayen mu. Allah ka ba mu ƙwazo, ka ba mu himma, ka cusa mana gaskiya da amana da son juna da tausayi, ka cire mana hassada da keta da mugunta da zagon ƙasa. Allah ka sa mu so juna, Allah ka sa manyan mu su tausaya mana na ƙasa, su girmama na sama, na sama su tausaya wa na ƙasa. Allah ka haɗa kanmu, Allah ka nuna mana hanyar gaskiya, gaskiya ce kuma ka ba mu ikon binta da dagewa. Inda muke kuskure Allah ka nuna mana, ka ba mu ikon haɗa ƙarfi mu gyara. Allah mun kawo ƙara gare ka, abin ya fi ƙarfin mu amma bai fi ƙarfin ka ba. Allah ba za mu iya ba, kai ka iya. Allah abin ba zai yi mu yi ba sai da taimakonka, sai da iyawarka, sai da agajinka. Allah ka shiga lamarin.
Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ka yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A gurguje kan na karanta tambaya. Gobe insha Allah malam zai ci gaba da karatu a masallacin Zone 7 da ke wajen Bolton White. Malam Umar Sanda shi ya jawo malam tun daga Kano, yana cikin angwanci. Allah ya saka wa malam da alheri.
Ya ka faɗa sau biyar ba ke kana.
Allah, wannan tambaya ne akan gado. Suna da ya, amma mahaifinsu bai taba gwada masa cewa diyarsa ba ce, sai bayan rasuwan shi suka je wajen aminansa don su tabbatar, suka nuna masu ba sani ba, amma wani kan ya tabbatar cewa diyar ne. Shin za a iya sata cikin gado?
To idan mutum wasu ‘ya'yansa ba a san su ba sai bayan rasuwarsa, ko ba su kawo shaidar ɗaurin aure na kotu ba ko na masallaci, kun ga amfanin rubuta certificate ɗin da ake na aure kenan. Ba su kawo certificate na aure ba, kuma ba su kawo wani hujjoji da ke nuna babanta ba ne. Amma da aka zo sai wasu ‘ya'yan suka yadda, wasu ba su yadda ba, to kuma wasu faɗi yadda za a yi. Duk wanda iya yadda ‘yarsa ce, to a nasa gadon za a raba ba, wanda bai ɗau ba za a ɗauka a nasa. A idan bincike ya tabbatar, ai shari'a aka yi kenan. Misali sai bincike aka ce to a je kotu, aka je kotu alƙali ce a je a DNA. Na farko ga kama, sannan kuma zai iya yiwuwa ba shekarunta bai wuce nasa ba, kuma ba da wata ƙasa ta zo da bai taɓa zuwa ba. An samu dai alamar cewa zai iya ya aure ta ɗin. Sannan kuma alamomi suka ƙara taimaka cewa yarsa ce, to kaga nan shari'a aka yi, sai alƙali ya ce a ba ta gado ko sun so ko ba su so ba. Amma nan ba a yi komai ba, da aka zo sai wanda ya ce gaskiya ni na ga ta yi kama da ni, don haka wannan yan baban mu ta ce to kai ka yadda, eh to a cikin naka za a bata. Kai da baka yadda ba kuma kai ga naka, haka malamai suka faɗa. Amma in shari'a ce ta shigo da ita, bisa ai kafin a raba gado ake abu uku: ta haƙiƙun nasabi wal mulki wal mauti. Alƙali ba zai raba gado ba sai ya ce mai shaidar ya mutu ma, ka raba gado ya zo kuma. Sannan na biyu, abin da zan raba ɗin nan mai shaidar nasa ne, kada na raba wani ya zo ya ce nasa ne. Sannan na uku, ƴaƴan nan da aka ce raba musu gado, mai shaidar ƴaƴansa ne, kada na raba wani a ce baya ciki bayan na bashi, ko kuma a ce ga wani a ciki ba bashi. Sai an gama tattaro magadan gaba ɗaya, alƙali ya tabbatar cewa ba mai musu cewa ƴaƴansa ne. In akwai wanda ake musu sai ce to a tafi asibiti ko a je a yi ka'if. Da ana yin ka'if. Su ka'if wasu mutane ne Allah ya ba su wata irin basira. In suka kalli kafa mutum, lokacin da Usamatu baki ne, babansu Zaid bin Harisa fari ne, to amma babarsa ita Umma Aiman baka ce, sai biyo babarsa. Sun yi riƙe hannunsa suna tafiya, sai aka fari kal da baki irin suna tafiya kuma ɗa da uba. Sai abin yake damun Usama, babansa fari shi baki, kuma da in ya ce ɗansa ne sai a ta mamaki, to me haɗa fari da baki? Sai ran nan suna kwance, sai ga wani mutum mai sana'a kiyafa, sai zo ya kalli kafar wannan, ya kalli kafar wannan. Annabi yana zaune a gurin, sai kira wani ɗan uwansa mai irin wannan bin diddigin nasaba, sai ce kai zo ka ga abu mamaki. Suna hira, annabi yana ci a gefe, sai ce ka ga wani baki da fari, amma wallahi wannan bakin dan farin nan ne. Sai ce zo ka gani. Da ya zo shi ma ya kalle shi, ya kalla, ce wallahi haka ne. Annabi yana gefe yana murmushi. To kaga wannan zai iya zama DNA na zamani, wanda su da wannan suke amfani. Akwai wani mutum da ya saki matarsa a cikin waɗa, da ya saki matarsa sai da ciki, sai ta je ta yi aure. Bayan ta yi aure sai ta haihu a gidan wancan mijin. Da wannan mijin ya ji ta haihu, sai ya ce ɗan nan da aka haifa a gidan wani ɗansa ne, sai an bashi ɗansa. Shi kuma wancan da aka haifa a gidansa ya ce wallahi ɗana ne, sai an bar ɗana. Ka sa akwai ɗan da yake haura shekara, ya ce ɗansa ne, ta yi wata 9 a gidansa. Shi kuma ya ce ɗansa ne da shi su ta fito. Sai aka tafi wajen Sayyidina Umar. Sai na Umar ya kira masu wannan sana'a, ya ce da Allah ku bincika mu wannan yaron da waye kama da me ya za a da wa za a ba. Suka bincika suka ce gaskiya yana kama da wannan, yana kama da wannan, kuma iya sanin mu san wanda za a ba ba. Sai na Umar ya ce to iya ilimin da muke da shi kenan ba a wannan zamani. Sai ya aje ɗan a tsakiya. Lokacin da ya kai shekara 7, sai ya ce wannan ya zauna a nan. Yana na abu wannan Maliki ya ce wannan ya zauna a nan. Sai ya ce sai aje yaron a nan, ya ce kai yaro, wannan shine mijin babanka na biyu, wannan shine mijin babanka na farko, Wanda ya ce babanka ne, wanda ya ce babanka ne. Yanzu ka zaɓi dai kawai hukunci kai nansa. Yaro ya kalli wannan, ya kalli wannan, sai ya zaɓi ɗaya kawai, sai ce to shi kenan a rubuta kawai ya zama ɗansa. Saboda iya ilimin da ake da shi kenan, an wuce haka ko ba wani abu. To kaga yanzu ilimin muka sun ƙaru da za a iya gano DNA da makamantansu, wanda za a iya ganin cewa wannan ɗansa ne, wanda zai taimaka alƙali wajen yin hukunci ya samu wasu ƙara'in ya ƙara da su.
Wannan shi kuma yana da gona, ya ba musulmi, ya saba alkawari, sai babu maguji, shi ya halatta?
Ƙwarai. Sosai. Ka ba musulmi gona ya saba ka'ida, ba ma guje. Ba ma guje shi yake son a aiki na gaskiya kowa ya amfana. Shi ko wancan ya cuce ka, dan yana sallah sai ya cuce ka. Ya kamata ya sallarsa ta hana cutar ka, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce kana sallah bai kamata kai cuta ba. Tunda ya cuta sai ka nemi baba gujen da ya iya noma, ku noma ku raba arziki kowa ya samu, shi je ba guzancin sa kai kai sallah. Wannan ba matsala ba ne in kana sai da.